Sallallahu alaihi wasallam. Yau Laraba, 2 ga wata na Zulqa'ada, shekara ta 1443 na hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yi daidai da kwana 1 a cikin wata na shida, shekara na 2022 na miladiya na Annabi Isa alaihi salam. A gaggauce, insha Allahu, yau muhadararmu mai taken girman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da kuma illa wajen sakin baki a janibin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda musulmi zai faɗe sa, tare da jan hankalin matasa da kuma 'yan kasuwa da sauransu wajen kiyaye martaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a cikin harkokinsu da kuma mu'amalansu ta yau da gobe. Insha Allahu, Maulana Hujjatul Islam Ad-Doktor Ali ibn Maulana Al-Sheikh Muhammad Faida Al-Sheikh Abi Bakr Miskin radiyallahu anhu wa ardahu wa anna bihi amin. Muna buƙatan 'yan uwa a nasu, a tara hankali, a bar surutu da kuma yawan maganganu, kuma a kashe waya ko a sa a silent, a saurari abin da ake nufi, abin da ake faɗa a cikin nutsuwa. Insha Allah Maulana zai mana bayani cikakke akan wannan muhadarar mu ta yau akan girman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Don haka ana so a kowa ya nasu, ya tara hankalinsa a inda yake. Za mu miƙa wa Maulana insha Allah. Jazakumullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Uwa, bayan godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya bamu wannan iko ta zama ta bayyana girman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da kuma irin magabata suka kasance a cikin wannan janabin, sun kasance kuma yadda suke girmama wannan janabin, za mu takaita bayani akan marhaloli guda uku. Marhala ta farko, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya girmansa ya kasance kafin zuwansa. Na biyu kuma, bayan ya zo, ya kuma girmansa ya kasance a gurin waɗanda suka halarci zamaninsa. Na uku kuma, ya kuma ya kasance matsayinsa a ranar gobe kiyama, lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki zai tara halittunsa gaba ɗaya, zai tsayar da su a gabansa. Daga ya tsayar da su, ya kasance ma'aiki sallallahu alaihi wasallam tsakanin wa'annan halittun gaba ɗaya. ‘Yan uwa, Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da Alƙur'ani, kuma Alƙur'anin nan ya sanya shi halaye ne na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha take faɗa lokacin da aka tambaye ta cewa halayen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya kasance, ta ce kana khuluquhu alquran. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam halayensa alqur'ani.
To mutumin da halayensa Alƙur'ani, ya zama wajibi a girmama shi kamar yadda ya zama wajibi a girmama Alƙur'ani. Domin Alƙur'ani Allah ya saukar da shi, ya ba mu labarin waɗanda suka gabata daga cikin mutanen kirki da kuma marasa kirki. Haka kuma ya ba mu labarin wannan al'umma, kamar yadda bai gushe ba yake ba mu labarin abin da zai faru bayan rayuwar gaba ɗaya. Na farko, an yi annabawa kafin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. An yi annabawa. Wayannan annabawan gaba ɗayansu, kamar yadda Allah madaukakin sarki yake faɗa mana a cikin nassin Alƙur'ani cewa, "Wa idha akhadha Allahu mithaqan nabiyyina lama atainakum min kitabin wa hikma, summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna." Kaga nan alkawari guda biyu da annabawa suka ɗauka wa Allah na cewa in sun halarci ma'aiki sallallahu alaihi wasallam za su yi imani da shi, za su kuma ba shi nasara, za su girmama shi. Wannan shi ne abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su na umarni in har suka halarci zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Tabbacin haka za a samu a cikin hadisi na al-Imam Ahmad ibn Hanbal. Al-Imam Ahmad ibn Hanbal ya rawaici hadisi daga Abdullah ibn Thabit. Abdullah ibn Thabit shi yake faɗa, Sayyidina Umar ibn al-Khattab ya fito ya tarar wani ɗan uwansa daga cikin Bani Quraizawa, ya karɓi wani littafi daga gurinsa. Littafin nan abin da yake ɗauke da shi, shi Sayyidina Umar abin ya bashi mamaki, so yake ya zo ya faɗa wa ma'aiki shi ma ya yi farin ciki. Sayyidina Umar bin Khattab ya taho da wannan littafin zuwa gurin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, yake cewa ma'aiki, "Ya Rasulullah, inni marartu bi akhin li min Bani Quraiza, na je na tarar wani ɗan uwana a Bani Quraizawa, wa innahu kataba li jawami'a min at-Taurat, ya rubuta mun wayansu bayanai a cikin littafin su at-Taura. Afa a'riduha alayka ya Rasulullah? Shin kana so ya Rasulullah in karanta maka su?" Daga nan sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya samu ɓacin rai. Sayyidina Umar bai fahimci ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ran shi ya ɓaci ba, yana ƙoƙarin ya buɗe littafin ya karanta wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sai ga Abdullahi ibn Thabit ya fahimci cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya samu ɓacin rai, yake cewa Sayyidina Umar ibn Khattab, "Ya Umar, amma tara ma bi wajhi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam? Shin baka ga fuskar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba ne?" Daga Sayyidina Umar ibn Khattab ya ga fuskar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya fahimci ma'aiki ya samu ɓacin rai a dalilin wannan maganan da ya zo masa da shi, sai ya durƙusa a gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana mai faɗin cewa, "Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasula." Sayyidina Umar bin Khattab bai gushe ba yana faɗan haka, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya fushe. Bayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ga fuskar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya canju, sai ma'aiki yake gaya musu cewa, "Wallazi nafsi biyadi, na yi rantsuwa da zatin Allah, law anna Musa wa Isa, law kana Musa wa Isa hayyain ma wasi'ahuma illa ittiba'i." A riwaya na Musnad Abi Ya'la, law kana Musa wa Isa hayyain, inda Annabi Musa alaihi salam da kuma Annabi Isa alaihi salam in sun kasance suna raye, to ba zai fidda su ba fa sai sun zo sun zauna a gabana kamar yadda ku Umar da Abubakar kuke zaune. Don haka a nan za mu fahimci cewa girman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kafin ma'aiki an san shi, an san girman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kafin zuwan ma'aiki. Wannan a koyarwar makarantan Annabi Musa alaihi salam. To a makarantan Annabi Isa alaihi salam sananne ne kamar yadda kuke karanta a cikin Alkur'ani. Amma wancan makaranta ta Annabi Musa alaihi salam ba a tsaya a nan ba fa, har an koma an bayyana siffofin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a cikin Sahihil Imami Muslim muke karanta. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin siffofinsa da suka kasance a cikin littafin Annabi Musa alaihi salam, Attaura. Abdullahi ibn Amr ibn al-As shi yake ba da labari ga Suleiman ibn Yasar cewa da aka tambaye shi sallallahu alaihi wasallam, ya siffofinka suka kasance a cikin Attaura? Sai ya ce, e, ni an wasafta ni da wa'yansu siffofi a cikin Attaura wa'yanda suke cikin Ƙur'ani. Yake cewa, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira wa hirzan lil ummiyyin, anta abdi wa rasuli, sammaytuka al mutawakkila, laysa bifadhin wala ghalidhin ولا سخاب في الأسواق ولا يدفع السيئة بالسيئة ولكن يعفو ويصفح، ولن يقبضه الله حتى يقيم به الملة العوجاء فيقول لا إله إلا الله، فيفتح به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا. Wannan sura ce a cikin Attaura aka koyarwa wannan al'umma, wanda take ba da bayanin girman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a gurin mutanen Annabi Musa alaihi salam. Haka a gurin mutanen Annabi Isa alaihi salam, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam haka yake, ana ba da labarinsa, ana bayyana siffofinsa, har sunansa ake bayyana. Wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad. Kowa ya san da hakan. Har aka zo kan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, shi kansa ya ba da labarin kansa, ya kuma bayyana mana girmansa. Kuma shi girman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba nan duniya ba ne za a sani. Girman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a lahira za a sani. Me yasa za a sani a lahira? Za a sani a lahira ne a lokacin da babu wani makhluki da ya isa ya ɗaga kai. A nan ma'aiki zai ɗaga kai ya ce, ni ne mai wannan lokaci, ni ne mai wannan lokaci. Yake faɗa cewa ana sayyidu waladi Adama yawmal qiyama. Ka gani, bai ce a duniya ba, saboda duniyan zaka samu wayansu mutane shashashu da za su ce ai shi ma kamar su ne, kaza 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 kaza. In ka je can ka yi bayani, in ka isa magana daga can za ka ce kai da ma'aiki duk ɗaya ne. A lokacin da za a je gaban Ibrahim, duk ku taru ku je gaban Ibrahim, gaban Nuhu, gaban Adamu alaihi salam, ya ce a'a, ni kaina nake, ta kaina nake. Ku kuma gudu ku je gurin Annabi Nuhu alaihi salam, ya ce muku ni ta kaina nake. Ku gudu kuma ku je gurin Annabi Ibrahim alaihi salam, ya ce muku ni ma ta kaina nake. Ku je gurin Annabi Musa alaihi salam, ya ce muku ni ma ta kaina nake. Ku je gurin Annabi Musa Isa alaihi salam, shi ma ya ce muku ni ma ta kaina nake. Daga nan fa mutanen da suke ce ma'aiki mutum ne kamar su, su tsaya a inda suke, kar su je gurin mutum kamar su. Mu dai kan muka ce ma'aiki ba mutum ne kamar mu ba, mu gurinsa za mu je, gurinsa za mu je. In kai ma ka isa namiji, ka iya ka kwatanta kanka da ma'aiki, ka tsaya a matsayinka a je gurinka. Shi ne maganar. To kaga ma'aiki a nan zai bayyana mana girmansa, a nan zai bayyana mana shi ya isa, a nan kuma zai bayyana mana shi ne mai iko a wannan lokaci.
A nan kuma zai bayyana mana babu wanda za a saurara a wannan lokacin sai shi. Me yasa ake yin hakan? Ana yin hakan ne don a nuna maka girman ma'aiki. Ba wai annabawa ba sa ceto ba ne, a fa yashfa'u annabiyun, annabawa za su yi ceto, wa yashfa'u mala'ika, mala'iku za su yi ceto, wa yashfa'u almu'minun, haka mu'minai za su yi ceto. Daga nan Allah shi ma zai yi cetonsa. Summa yaqulu al-jabbaru baqiyat shafa'ati, fayaqbidu qabdatan minan nar fayulqihim fi naharin yusamma ma al-hayat, fayanbutuna minha kama tanbutu al-hibbatu fi hamil as-sayl, فيخرجون وعلى رقابهم الخواتيم، فيقول أهل الجنة: هؤلاء عتقاء الرحمن، أدخلهم الله الجنة بغير عمل عملوه ولا خير قدموه. To ka gani, a nan Allah ya tabbatar a cikin hadisin nan, ma'aiki kuma ya nakalci daga Allah a cikin hadisin nan, ya tabbatar muminai suna shafa'a, annabawa da mala'iku. Amma me yasa ba a buɗe kofan nan ba sai da ma'aiki ya buɗe shi kafin su ma su yi cetonsu? Sabida a san shi bawan nan daban yake da su, daban yake da su. Ba akwai bambanci tsakanin bawan nan da sauran halitta har a gurin Allah, ba ma a gurin mutane ba. Su mutane kawai dai suna ganin surar ma'aiki kamar surarsu, so suke su kwatanta ma'aiki da su. To ba a nan ba za a yi maganan nan, maganan nan a can za a yi shi. To wannan shine farkon mutanen da suke girmama ma'aiki, da kuma mutane na tsakiya da suke girmama ma'aiki, da kuma mutanen lahira da za su girmama ma'aiki nan gaba. To abin da ya sa muke wannan bayanin, sabida mu Ahlus sunna, mu Ahlus sunna wal jama'a, mu dama muna da mabiya, muna da shugabannin akidar mu, muna da kuma iyayen tafiyar mu. Manya-manyan malaman Ahlus sunna su ne madogararmu gurin ba da fatawa, gurin ba da fatawa, kuma gurin yin addini, kuma gurin koyarwa. Ba muwa gushe daga mazhabarsu, abin da su suke gani kuma suka koyar mu da shi za mu yi aiki. Irin suwa? Irin su al'imamu Malik. ‘Yan uwa, zan gaya muku yadda al'imamu Malik yake girmama ma'aiki, kai ba ma'aiki ba, ‘ya'yan ma'aiki, kai ba ‘ya'yan ma'aiki ba, dangin ma'aiki. Dangin ma'aiki sun sadaukar da rayuwarsu don girmama dangin ma'aiki, ba don girmama shi ‘ya'yan ma'aiki ba ne, a'a, ba don girmama shi ma'aikin kansa ba ne, dangin ma'aiki don a girmama shi. Ka ji yadda suke ɗauke, suka yi tahammuli duk nau'i na izaya, nau'i na wahala, nau'i na cutarwa, sun yadda su ɗauko wa kansu don su ba wa ma'aiki girma, don kuma su girmama ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Dalili na farko, hadisa da ta faru tsakanin al'imamu Malik da kuma Ja'far ibn Suleiman al'amir, sarki ne daga cikin sarakunan zamanin Imam Malik radiyallahu anhu. To wannan sarkin yana da dangantaka da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ta hanyar Abdullahi ibn Abbas da kuma mahaifinsa. To shi jika ne na Abbas ibn Abdul Muttalib, ɗaya ne daga cikin gidan Qurayshawa. Kaga ya haɗa nasaba da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ta hanyar Abbas ibn Abdul Muttalib. To shi mahaifinsa Mansur shine farkon wanda ya haddasa fitina tsakanin Abbasiyya da Alawiyya. Shine farkon wanda ya haddasa fitina. Kafin su a haɗe suke, koman su ɗaya ne. Da ya ba wa wa'yansu malamai wahala, ya yi musu izaya irin su Abi Hanifa da kuma sauran malamai wa'yanda aka kashe su. Daga nan an samu matsala tsakanin mutane guda biyu, Alawiyawa, mutanen da suke tafiya ta hanyar Sayyidina Ali, da kuma Abbasiyawa, mutanen da suka tafi ta hanyar Abbas Ibn Abdul Muttalib. To, shi Ja'far ɗan Mansur, shi kuma kamar yadda Makki ibn Abdan yake faɗa akan wata matsala, ya yi wa al'imamu Malik duka har kusan bulala 90 a shekara 147 hakan ya faru. Ya yi wa Imamu Malik bulala 90. To, an tambaye al'imam Ahmad ibn Hanbal cewa shi, shin me yasa aka yi wa al'imam Malik duka, kuma wa ya yi mishi? Al'imam Ahmad ibn Hanbal sai ya ce ba'adul wulat, wayansu sarakuna ne kuma sun yi mishi duka akan me? Akan talaqi al-mukrah, wanda aka sa shi da ƙarfi ya saki matarsa, shin matan nan ta saku ko bata saku ba? Imam Malik ya ce bata saku ba. Shi wannan sarkin kuma yana so a ce ta saku. To, al'imamu Malik ya ki faɗin hakan, sabida suna so su samu fatawa da zai yi musu daɗi a sarautarsu, kamar yadda ake gani dai a yawancin gurare yake faruwa, a samu malamai su jara musu wa'yansu abubuwa sabida su tafiyar da al'amuransu na duniya da sunan addini ya halalta. Haka yake faruwa. To, al'imamu Malik da aka kira shi, aka yi masa duka bulala 90 har ma ya tsuma. Ɗaukawa aka yi shi, aka ɗauke shi, aka kai shi gidansa, shi bai san ma inda yake ba. Al'imamu Malik, kafin ma a yi masa dukan, sai da aka yi masa ta yin duka, aka aska kan shi, aka ɗauka shi kan ba'ir, sai aka ce masa, "Ka bayyana kanka." Sai ya ce, "Ala man arafani falya'rifni, wanda ya sanni ya sanni, wanda bai sanni ba to ni Imam Malik ibn Anas ne, ni Malik ibn Anas ne. Kuma ina mai faɗan cewa talaqul mukrahi laysa bi shay." Ka gani da al-Imam Malik a cikin wannan halin ya fara bayyana hakan, shi sarki Ja'far ibn Suleiman sai ya ce, "Kai, wannan a saukar da shi, a saukar da shi, kar ya sake kuma bada bayanin nan mutane su ji." Kaga daga nan sai aka saukar da al-Imam Malik bayan an yi masa duka a kusan bulala 90. To, da al-Imam Malik ya samu rauni daga Ja'far ibn Suleiman, sai aka ɗauke shi zuwa gidansa, alhali yana cikin halin da ba zai iya gane mutane ba, ya tsuma. Daga baya sai mutane suka shigo gurin al-Imam Malik. Da suka shigo suna zaune a kansa, sai ya farka. Al-Imam Malik da ya tashi, sai ya ce wa mutanen da suka zo ganin shi, yake ce musu, "Ushidukum, zan shaida muku cewa anni ja'altu Ja'faran fi hillin, na yafewa Ja'far ibn Sulaiman duk dukan da yayi mun, kada Allah ya kama shi ranan gobe kiyama." Sai aka ce masa, fasu'ila an zalik, aka tambaye shi, "Me yasa ka faɗi hakan? Mutumin nan kaga yayi maka zalunci sosai, duka kuma bulala 90 yayi maka, ka tsuma, ɗauko ka aka yi aka kawo ka gidanka, kuma ka ce bayan ka farka sai ka ce ka yafe masa. Me yasa kai hakan?" Sai ya ce, "Khiftu an amuta, ina tsoron in mutu, fa alqan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, in je in tarar da ma'aiki kuma alhali ni fa astahyi min, ina mai kunya, ma'ana ina jin kunyan an yu'azzaba ba'du alihi bisababi, Allah ya azabtar da jikansa a dalilina. Ina tsoron in je in tarar da ma'aiki a cikin halin da Allah zai azabtar da shi dan dalilina, kuma wanda za a azabtar da shi, shi kuma jikan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, nasabar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake." Daga nan sai kuma ya labari ya zo wa al-Imam Malik cewa gafa mahaifinsa Mansur, wai Mansur shi kuma sarki ne, shi kuma aqadahu min Ja'far, sai ya ɗauki fansan sayyidina al-Imam Malik, ya kira shi Ja'far ɗin, aka yi masa shi ma irin dukan.
Da aka yi masa irin dukan, sai aka je aka gaya wa al-Imam Malik, aka gaya wa Imam Malik, sai Imam Malik ya ce, "A'udhu billah, a'udhu billah, wallahi martafa'a minha sautun min jismi." Bulala 90 ɗin nan da ya yi mun, kowace bulala bayan ya yi mun ba zai ɗaga wannan bulalan ba fa sai na ce na yafe masa. Sai ya ce, me yasa? Illa wa qad ja'altuhu fi hillin wa dhalika li qarabatihi min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Saboda shi dangin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Bulala 90 ɗin nan da yake yi mun, duk bulalan da ya yi mun kafin ya ɗaga zan ce na yafe masa. Me yasa shi kuma ya je ya rama mu? Ka gani yadda suke girmama ma'aiki? Jikokin ma'aiki haka aka ɗauke da su. Mutum a yi masa duka ya tsuma, amma shi mai dukan kasancewarsa yana cikin dangin ma'aiki, ya ce ya yafe masa sabida kada ya je lahira ya tarar ma'aiki, ya tsaya a gaban ma'aiki, alhali kuma ana azabtar da wani jikan ma'aiki ko kuma wani dangin ma'aiki dan dalilinsa. Wani irin girmamawa ne wannan? Yanzu fa ko ma'aikin ba a yi masa wannan girmamawan ba. Ko ma'aikin ba a yi masa wannan girmamawan ba. A lokacin da wayannan shugabannin addini suna girmama dangin ma'aiki a hisabin ransu, a hisabin jikinsu, sun yadda a yi musu komai dan dalilin, dan su kare wayannan mutane. Ko da kawunansu ne, sun yadda su cutar da kawunansu don su tsirar da wayannan mutane. Kaga girmama wanda ya kamata a yanzu ma fa ana cewa kai jikokin ma'aikin ma babu su, sabida a samu hanyar cutar da su. Sabida me? A samu hanyar cutar da su. A lokacin da wayannan shugabanni suke ƙoƙarin su samo jikokin ma'aiki su girmama su. To, wannan al-Imamu Malik ya yarda a yi masa wannan dukan akan me? Akan kada ya ba da fatawa akan wata mas'ala da ta shafi mas'alatul usra, sakin mata. Sakin mafa na wanda aka sa shi da ƙarfi ya saki matarsa. A lokacin da mu muke halalta saki uku da mutumin da ya saki matansa a cikin yaddarsa. Kuna ji da kyau wannan maganan, ƴan uwa? Shi bai yadda saki ɗaya da aka yi ga wanda ya saki matansa cikin ƙunci da ya samu kansa a ciki. Kuma gashi aka waye gari da sunan addini ana halalta macen da aka saka a cikin yadda saki uku a maida shi saki ɗaya. Ana halalta macen da aka sake ta a cikin fushi, za a maida wannan sakin babu shi. Kaga hakan duk yana faruwa, kuma musamman a wannan zamanin da sunan wai ilimi ake koyarwa. To shi wannan ilimin al-Imam Malik ɗin bai sani ba ne? Shi wannan ilimin wayannan shugabannin Ahlus Sunna wal Jama'a ba su santa ba ne? Tambaya kawai muke yi. Kai kace saki uku saki ɗaya ne. Kai kace in an saki matanka, ka saki matanka cikin fushi bata saku ba. To kace kuma wannan ilimi ne. Ga al-Imam Malik shi bai iso gurin wannan, wannan ilimin bai iso mishi ba. Shin kai musulmi za ka yadda da wannan? Kai musulmi za ka yadda cewa al-Imam Malik ba shi da ilimin da, ba shi da matsayin ilimi da ya kai ya san wannan matsalar? Shi ne abin tambaya. Ko kuma ka ce mana eh, ko kuma ka ce mana a'a. In ka ce yana da ilimi, to mu a nashi muka tsaya, domin shi ne shugaba ta Ahlus Sunna wal Jama'a. Shi ne yake jagorantar shugabanci ta Ahlus Sunna wal Jama'a. Kai dai jahili ne kamar irin sauran mutane. Ba ka da hakki na ba da fatawa a cikin addinin Musulunci. Shi yasa muke faɗawa mutane, faɗanmu da wayannan mutanen ba akan wai Tijjaniya da wai 'yan Izala ba ne, a'a, Mu karewa muke akidar Ahlus Sunna wal Jama'a, su kuma rushewa suke yi. Kada a ɗauki muna faɗa da su ne don ɗariƙan Tijjaniya, a'a, muna faɗa da su ne saboda sun ƙaryata Imamu Malik, sun ƙaryata al'imamu Ahmad ibn Hanbal, sun ƙaryata Abu Hanifa, sun ƙaryata al'imamu Shafi'i, kuma su ne shugabanni na Ahlus Sunna wal Jama'a. Mutane ba su sani ba, mai yiwuwa ko kuma wa'yansu mutane sai su ce, a wayannan mutanen masu zage-zage ne. A'a, ba haka za ka ce ba. Kai in ka zama jahili, misali, ko ɗan kasuwa, baka je makaranta ta Musulunci ba, baka san komai ba a littattafan Musulunci, ka tsaya a matsayinka. Kai ma'aikacin gwamnati, iya aikinka ka sani, ka tsaya a matsayinka. Kai kuma ɗan siyasa, ka tsaya a matsayinka. Mu muka yi karatun, muka san illar abin da yake faruwa. In kuma suna ganin gaskiya suke faɗa, ga littattafan nan suna nan. A zauna a haɗa ko a harshen Larabci, ko a harshen Hausa, ko a harshen Kanuri, a ba mu dama mu zauna da malaman. A ba da wata ɗaya-ɗaya ga kowace harshe. Ta harshen Larabci za mu yi, ta harshen Kanuri za mu yi, ta harshen Hausa za mu yi. A ba mu wata 3 kawai kacal, za mu yi bayani. Kaga sai kai ɗin da baka sani ba ka fahimta, amma ka zo ka yanke hukunci bai dace ba. Matsala ce ta ilimi, a ajiye malaman, in suna da magana su yi, duniya ta kalla, ta yi hukunci, shi kenan. Amma kaga su da ba su isa su yi hakan ba, sai su yi ta baya-baya, su je su samu wannan, su je su samu wannan, su yi ta ƙarairayi, su je su yi wannan taron. Duk ba shi ne ba. Abin da muke so shi ne a zo a yi ardin masail, a zo a yi ardin masail ilmiyan, mu san ina gaskiya take. Shi ne kawai. Abu ne ba faɗa ba, abu ne kuma ya shafi addinin Musulunci. Kuma ana zarginmu da cewa muna kafirta mutane. A'a, baka faɗa dalilin ba, amma ka faɗa abin da muka faɗa. Baka faɗa dai dalilin ba, ka faɗa abin da muka faɗa ko? To, dalilin nan da kake gudu fa sai ya tabbata, kuma sai al'umma ta sani. Dalilin nan da kake gudu sai ya tabbata, kuma sai al'umma ta sani. Tsoron me ake ji? Daga me ake gudu? Bai kamata a ji tsoro ba, bai kamata kuma a tuhumi waɗansu mutane da abubuwan da ba shi ba. A'a, abu ne a rubuce aka karanta, aka ce muku kaza, ku fassara. In ba ku yadda da fassarar mu ba, ko ku fassara, kun kasa fassara shi. Kun je kuna tuhumar mu da cewa mun faɗi kaza, mun faɗi kaza. To, fa wa rabbika lanas'alannahum ajma'ina amma kanu ya'malun. Za a tambaye ku ranar gobe kiyama. Duk mulki, duk kuɗi, duk abin da kake ɗauke da shi fa, sai an tambaye ka akai. Sai an tambaye ka akai, kuma za ka je ka tsaya a gaban Allah Maɗaukakin Sarki. Shi ya kamata a ji tsoronsa, kuma addininsa ya kamata a yi wa aiki, ba don son ra'ayin waɗansu mutane ba ne. Wayannan shi ƙasanmu, musamman Maiduguri ko in ce Borno, ƙasa ce ta ilimi. Ba daga 70s aka fara koyar da addinin Musulunci ba a ƙasan nan, kamar yadda wayansu mutane suka zaci haka. A'a, ai in an tambaye gidajen malamai, an san gidajen nan shekaru nawa suka yi a ƙasan nan. Gidajen nan kuma malamai nawa suka yi. Gidajen nan littattafai nawa suka rubuta. An sani, kuma wayannan abubuwan sai malami zai san su. Kai ɗan kasuwa ba za ka san shi ba. Kai ɗan boko ba za ka san shi ba. Kai ɗan siyasa ba za ka san shi ba. Malamai su suka san da hakan. Yanzu in ka ga gidan Chief Imam, ka kalli iyayensa, a suwa suke? Malamai suke. Daga mahaifinsu zuwa kakanninsu, dukkansu malamai ne. Malaman ilimi ne, malaman addini ne, sun san abin da suke yi. In ka zo gidan Sheikh Abubakar Miskin, haka ne. In ka zo gidan Sheikh Sharif Tijjani, haka ne. Ka tambaye iyayensu, ka tambaye gidajen nan da me aka gina su. Ba wai a 70s ba ne aka zo aka fara koyar da addini a Maiduguri, kamar yadda mutane suke faɗa. Ya kamata a koma ga history, A san me ake ciki, ku san tushenku. Kanuran nan iliminsu daga ina ya fara, kuma su waye malaman a cikinsu? A sani, ƙasan nan fa aka zo aka tarar da shi da malamai, kuma za a bar shi da malaman. Ba wani sababbin wa'yansu mutane su suka kawo addini ba ne, a'a. Kuma wannan koyarwa ta wa'azi da kuke gani, sababbin addini ne aka kawo aka koyar, amma tsofaffin addini na magabata sanannu suke. Koyar da mazhaba suke yi, koyar da akida ta ash'ariya suke yi, amma wa'yancan koyar da akida ta hawadis suke yi. Koyar da akida ta hawadis suke yi, kuma sabon akida ce. Don haka, in batun ilimi za a yi, a koma a san malamai. Borno ta yi malamai, a koma a san malaman su waye. Kaga ba za a irga mana wa'yansu mutane da aka je aka biya su a wa'yansu gurare, an zo ana ta cacan baki a ce mana su ne malamai ba. A'a, a je a koma ga asali, a san malaman. Yanzu Chief Imam, Imam Ibrahim Ahmad, kun san mahaifinsa? Kun san Shehun Borno, kun san iyayensa? Don Allah ku je ku tambaye tarihi, su wa suke, a wani matsayi suke na ilimi? Fi sabilillahi. Ga iyayenmu Sheikh Ahmad Kongor, wanda ma dan ilimi da kuma sanin Qur'ani ana ce masa Kongor. Me ake cewa da Hausa ne? Yau shekara nawa don Allah? Kakanmu ne, yau shekara nawa? Mahaifinmu ma fa ya samu haifuwar mahaifinmu ma yana da shekara 100 da wani abu. Ya bar mahaifinmu, mahaifinmu yana da shekara 15. A wannan lokacin ma ana ce masa Kongar. Kuma mutumin Borno ne. Kaga malamai kenan. A san malamai. Ga Sheikh Abul Fati yana zaune, ga Sheikh Sharif Ibrahim Sale yana zaune, ga Sheikh Sharif Tijjani yana zaune, ga Sheikh El Miskin yana zaune. Shugabannin malamai a Borno duk duniya ana alfahari da su suna zaune. Bai kamata a zo a irga wa'yansu shashashu a ce mana su ne malamai. Bai kamata ba. Tarihi ya kamata a duba. Tarihi. Wayannan da kuke ganin su malamai fa, a ajiye su a gabanmu ku gani. In malaman suke, a ajiye su a gani. A ajiye su kawai. Ba alfahari ba ne, ba komai ba ne, a ajiye su. Akwai abin da ya sa suka gudu daga Borno, ai mun sani. Ko an dawo da su za a sake sa su su gudu. Ko an dawo da su. Wayansu daga gurare da ake kawo su, mun sani, su zo nan ɗin, wallahi sai sun gudu. Wallahi sai sun gudu. To, bayanin nan ba shi ne ya tara mu ba, bayani ne ta girman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya tara mu. To, abin da dai muke so shi ne, shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, a haka ba zai yiwu ka yi tatawuli a kansa ba. Wannan abin da ya sa na faɗi wayannan bayanan, saboda ina ga mutane sun manta da ainihin abin da ya gina Borno. Sun manta. Sun manta, sun ɗauka Bornon ma an fara addini a 70s ne. Ba haka ba ne. Ba haka ba ne. Ya kamata a san Borno. Ya kamata a san Borno. A bar ala sha'anin addini ga malamai. Ba wai in an je an faɗa maka wayansu maganganu, ka fito kana faɗan abin da baka sani ba ne. A'a, shi adili, in an zo masa da magana, zai kira wanda aka kawo ƙaransa. Wannan shi ne adalci. Amma muddin in ka ce ba za ka saurari ba sai wanda ya zo maka, to ka gani za a bar hanya da ya kamata, kuma ba za a kai ga natija ba. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ba a tatawuli a kansa, kuma duk mai ta'ani ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba zai kai labari ba, kuma malamai sun yi ta rubuce-rubuce akan hukuncinsa. Misali zan baku, akwai hadisin da sallallahu alaihi wasallam, hadisi na Abi Huraira, Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma ba'atha Allahu nabiyyan illa ra'al ghanama, illa wa qad ra'al ghanama. Babu wani annabi da Allah ya aiko shi sai ya kasance yayi ri'aya ta al-aghnam. Daga nan sai aka ce masa, wa anta ya Rasulallah, har da kai? Sai ya ce, eh, kuntu ar'aha li ahli Makka. To, ma'ana dai babu wani annabi da Allah ya aiko shi sai ya yi kiwon dabbobi. Sai ya yi kiwon dabbobi. Sai aka ce masa, har da kai ya Rasulallah? Sai ya ce, eh, har da ni. Sai kuma ga wani tambaya aka yi wa al-Imam Malik akan wannan matsalar, akan wani mutum. Wani mutum ne aka yi ta'ayirinsa da kuma da talauci, aka ce masa, kai ɗinnan da ba ka da komai da sauransu. Sai ya ce, ah, za ka tuhume ni da talauci, alhali kuma shi ma'aikin ma shi talaka ne, har yana kiwon dabbobi. Da aka ba wa al'imam Malik abin da ya faru tsakanin mutanen nan guda biyu, sai ya ce, ara an yu'addaba, domin ya yi wa ma'aiki a hakan rashin ladabi. Misali, ma'aiki ya yi abu kaza, sai kuma kai ka kwatanta kanka da abin da ma'aiki ya yi. Kaga a gurin su al'imam Malik wannan rashin ladabi ne, za a yi maka dukan tsiya. Dukan tsiya za a yi maka, shine ladabi a gurin su al'imam Malik. Shi yasa al'imam Khalil ibn Ishaq yake faɗa mana a cikin Muktasar, a wannan babin yake ce mana, aw uyyira bil faqri fa qala tu'ayyiruni bihi wan nabiyyu qad ra'a al ghanama. Ko kuma a babin misali, ai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa kullu ibni adama khata wa khairul khata'ina at-tawwabun, ko? Ma'aiki shi da kansa yana cikin ɗan adam ne, shi ma bashar ne, haka ne? Kuma ma'aiki kuma ya ba da shaidan cewa wa kullu ibni adama khata wa khairul khata'ina at-tawwabun. Duk ɗan adam yana laifi. Duk ɗan adam yana laifi. To kenan yanzu bashariyan ita ce ta kawo laifin, ko kuma ko da ba bashariyan ba za a yi laifin? Ka gani daban suke. Kamar yadda bashariyan nan fa ba shine asalin laifin ba, haka kuma bashariyan ba za ta kasance asalin saduwa da wanda kuka yi tarayya da bashariya ɗin ba. Shi yasa an tambaye Ibn Mansur akan wanda aka cutar da shi, aka zage shi, sai ya cewa wanda ya zage shi da cewa, yake ce masa, "Innama turidu naqsi bi qawlika ana bashar." Kace mun kai ni mutum ne, kana nufin hakan zagi, dan haka ni ban yadda ba. In har zagi kake so ka yi mun, ba jami'ul bashar yalhaquhum an-naqsu hatta an-nabi ba? Ai dukkan ɗan adam yana laifi har da ma'aiki ba? Da ya ce, da yi amfani da wannan bashariyar, ya kawo batun ma'aiki cikin maganar, sai ya ce, Ibn Mansur ya ce, ya ba da fatawan abubuwa guda uku. Na ɗaya, a ɗaure shi ɗauri mai tsawo. Na biyu kuma, wa ija'ihi darban, a yi masa duka mai tsanani. Amma sauran malamai na zamaninsa kuma sun yi ifta'i da fiye da hakan. Akwai wayanda ma suka ba da fatawan wanda ya fi wannan. To gashi kuma akwai hadisai da dama da suke nuna wa'annan ma'anoni. Shi yasa malaman hadisi in sun zo kan ire-iren hadisan nan suna baya-baya, ba su a fassara wa'annan hadisan. Hadisai da suka shafi wa'yansu ma'anoni da ba a san su ba a cikin nassin Alƙur'ani, ko hadisai na sifati, ko hadisai da suka shafi zahirinsu yana kawo naƙasi ga martabar ma'aiki, zahirinsu, ba hadisin ba ne, zahirinsu yana kawo naƙasi ga ma'aiki, ko ga shaksiyarsa, ko ga zatinsa, Ko yana kwatanta shi da wani. To ka gani, malamai in sun zo ire-iren hadisan nan ba za su fassara shi ba, ana irga shi cikin hadisai da suke mutashabiha, kamar yadda al-Imam Abdurrahman Jalaluddin As-Suyuti yake ce mana a cikin alfiyansa: wa minhu zu tashabuhin lam yu'lami tawiluhu fala takallam taslami, mislu hadisi innahu yughanu kaza hadisi unzila al-Qur'an. Ai ko babu komai, akwai matsala ɗaya da ya kamata musulmi ya sani. Duk abin da zaka faɗa akan ma'aiki, da baki zaka faɗa ko? To a bakin nan fa, ko kalima ta kirki in ka ɗaga muryanka a gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, to fa kana daidai da wanda ya bautawa gumaka. Ka san girman ka bautawa gunki a gurin Allah? A'zam, ka san girman ka bautawa gunki a gurin Allah? Ayyu dhanbi akbaru inda Allah? Aka tambaye ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya ce me? An tad'u lillahi niddan wa huwa khalaqa. To fa daga murya a gaban ma'aiki da kuma bautawa gunki duk ɗaya ne a gurin Allah. Kuma daga muryan nan fa, ko da dan maslahar addini ne fa, in ka ɗaga muryarka a gaban Allah, da wanda ya je ya bautawa gunki, kai da shi duk ɗaya ne a gurin Allah, hukuncinku duk ɗaya ne. In kuma wanda ya isa ya ce ba haka ba, sai mu haɗa shi da malamin da ya yarda, sai mu haɗa shi da malamin da shi ya yarda. Shi kam ya yi bayanai da suka fi hakan akan matsalar nan. Sai ya ce, shi malamin nan fa yake faɗa, shi wanda suke ganin shi malamin nan, a cikin littafinsa yake faɗa cewa inna Allaha nahahum an raf'i aswatihim fawqa sawtihi wa 'anil jahri lahu bil qawli ka jahri ba'dihim li ba'd, li'anna hadha ar-raf'a wal jahra qad yufdi ila hubut al-'amali wa sahibuhu la yash'ur, fa innahu 'allala nahyahum 'anil jahri وتركهم له بطلب سلامة العمل عن الحبوط، وبين أن فيه من المفسدة جواز حبوط العمل وانعقاد سبب ذلك، وما قد يفضي إلى حبوط العمل يجب تركه غاية الوجوب، والعمل يحبط بالكفر، ومن يرتد منكم عن دينه فيمت وهو كافر، ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله، إلى أن قال ابن تيمية: فإذا ثبت أن رفع الصوت فوق صوت النبي صلى الله عليه وسلم والجهر له بالقول يخاف منه أن يكفر صاحبه وهو لا يشعر ويحبط عمله بذلك، وأنه مظنة لذلك وسبب فيه، فمن المعلوم أن ذلك لما ينبغي له من التعزير والتوقير والتشريف والتعظيم والإكرام والإجلال، ولما أن رفع الصوت فوق صوته قد يشتمل على أذى له واستخفاف به، وإن لم يقصد الرافع ذلك، فإذا كان الأذى والاستخفاف الذي يحصل في سوء الأدب من غير قصد صاحبه يكون كفرا، فالأذى والاستخفاف المقصود كفر بطريق الأولى. Malamin ku ya faɗa, ba za mu fassara ba sai in kun yi jayayya. Kuma ya sake cewa fa, kai ko kafiri ma girman laifinsa bai kai girman wanda ya yi wa ma'aiki, ya cutar da ma'aiki ba. Girman laifin kafiri bai kai girman laifin wanda ya cutar da ma'aiki ba a cikin musulmai. Sai ya ce, inna jurma ta'ini ala rasulillahi sabbi lahu a'zamu min jurmil murtaddi. Sai ya ce kuma, gharaduna an nubayyana anna mujarrada at-ta'ni ala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama wal waqi'ati fihi yujibu al-qatla fi al-hal allati la yuqtalu fiha limujarrad ar-ridda.
فثبت أن جرم المؤذي لرسول الله صلى الله عليه وسلم بالسب ونحوه أغلظ من جرم القتال وغيره، وأنه يقتل في الحال التي نهى فيها عن قتال من قتل وقاتل. Malami ko yake faɗa. Don haka girman ma'aiki farilla ne kamar farillar sallah, azumi, zakka, hajji. Dole ne sai an yi shi. Dole sai ka girmama shi, ka girmama iyayensa, ka girmama 'ya'yansa, ka girmama nasabarsa, ka kiyaye bakinka daga duk abin da zai cutar da wannan nasabar. Shi yasa aka ce wanda mai ya cewa mutum ɗan kare 1000, za a yi masa ta'adibi, za a ɗaure shi. Akwai mutanen da ma aka yi masa hukuncin kufuru, akwai mutane da aka yi masa hukuncin katulu. Sabida me? Sabida kare 1000n nan fa in an irga zai yiwu ya zo ya shigo cikin nasabar ma'aiki. Misali, ɗan kare 1000, ɗan jaki 1000, ka gani zai yi wani annabi ya shigo cikin nasaba, zai kuma kasance ka zagi wani annabi, don haka za a yi maka wannan hukuncin. To ya za a ce kai tsaye ka faɗi maganan da zai cutar da ma'aiki, ko a gurin iyaye, ko akan iyayensa, ko akan ƴaƴansa, ko akan shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam? Bayanai dai akan wannan suna nan da yawa, amma dai sauran ƴan uwanmu daga gurare da dama sun yi yawaita bayanai akan hakan, kuma an samu amfani ƙwarai da gaske. Iya dai kawai mutane suna nema mu yi ɗan bayani a kai, shi yasa muka yi wannan bayanin. Za a iya koma cikin karatuttukanmu na baya, insha Allah za a tarar da bayanai da suka shafi wa'annan matsalolin gaba ɗaya. Za mu kuma ci gaba insha Allah nan gaba karatunmu da muka sa gaba, wayanda suka shafi matsaloli na fiqhi da wayannan mutane suka tsabawa malaman sunna a kai. Insha Allah za mu bi su baya ɗaya bayan ɗaya, za mu yi musu raddi, za mu yi ma wa'yancan malaman raddi akan rashin ladabi da suka yi wa su Imamu Malik, akan rashin ladabi da suka yi wa su malaman Ahlus Sunna wal Jama'a. Dan haka ba za mu bar su ba. In mun bar su, za a bar addini, za a cutar da addini ta yadda ba za mu yi tsammani ba. Don haka kada a ga laifinmu, laifinsu ya kamata a fara gani, laifin su masu yin hakan. In kuma za a yi adalci, a tara manya-manyan malaman nan mu zauna da su. Ana da TV, ana da radiyo, ana da komai. Ba wai abu ne fa ta kara zube ba, jahilai shashashu su fito su faɗi abin da suka ga dama ba. A'a, a ajiye waɗanda suke ganin kansu sun isa su sani, sun isa su sani. Muna da littattafan gaba ɗayansu, muna da su, za mu ba da su, su da kansu su fassara mana waɗannan guraren me suke nufi. Za mu ba su gurin ɗaya bayan ɗaya su fassara guraren, mu san shin mu muka canja fassaran ko kuma hakan a rubuce yake. A gurare nawa ake ba da umarnin a kakkashe mutane musulmai akan kuma matsalolin da ba su kai ya kawo ba, akan bayyana niyya, akan takbiri ta Suratul Duha, akan taqlidi muayyan? Ana cewa a kashe shi, a kashe shi, a kashe shi, gurin kusan matsaloli fiye da 400 ko 500 ake ba da umarnin a kashe musulmi. Wayannan su ma ba su kawo sabon addini ba. Mu da muke cewa lalle sai an koma ga mazhaba, mu muke laifi? Kaga hakan bai dace ba, bai dace ba a koma ga mazhabar, kamar yadda babban limami, limamin limamai, Chief Imam yake faɗa cewa ya kamata a koma ga littattafan Malikiya da aka sani, saboda shi muka sani. Aga malami ne, kuma babban limami ne, ‘ya'yan malamai ne, ya san abin da yake yi. In har an yarda da cewa su malamai ne, to abin maganarsu a zauna lafiya, a koyi darasi daga gare su, saboda shi ne wanda ya dage sai an yi aiki da mazhaba. A gani shi mazhaba, menene mazhaba? A Madina fa, a Madina ta Makka, Aka maida Al'imamu Malik shine mufti, mu wai a Najeriya ba za mu maida shi mufti ba, me yasa? A zamanin da kuma duniyar ilimi dole sai ya buƙaci shi Imamu Malik ɗin, aka ce shine shugaban malamai na Madina. To Madinan da malamin da ya ishi ya kai matsayin a ce shine shugaban malaman Madina, mu 'yan Najeriya ba zai yiwu ya zamanto mana shugaban malamanmu ba? Kuma wai mu zo Borno, wai a Borno ma ba mu isa mu ce shine malami ba a Borno. To hakan fa gaskiya da wuya, zai yi wahala. Zai yi wahala a ce mana mu bar Imamu Malik, mu je mu ɗauko wa'yansu fatawowi ta shaƙiyanci da shashanci daga wa'yansu shashashun malamai da ba a san su ba. Mu yi fatawa daga maganganunsu, ba ku isa ba. Ba ku isa ba, kuma ba za ku isa ba. Zagaye-zagayen nan da kuke yi fa duk mun san ƙarshensa, babu abin da za ku iya yi. Babu abin da za ku iya yi. An taɓa ganin an taka gaskiya an wuce, an yi nasara? An taɓa gani? Ba za a gani ba, kuma ba a gani ba. Allah ya ce, "Ja'al haqq wa zahaqal batil." Gaskiyarmu shine mazhabarmu. Gaskiyarmu shine akidarmu. In ka kawo saɓanin hakan, mu ce maka maƙaryaci kai, ko waye kai. Shikenan. Ka je ka yi abinka, ba mu hana ka ba. Ka je ka yi abinka, amma ƙarya ne. Ko ka yadda ko baka yadda ba, wallahi ƙarya kake yi. Kuma baka isa ka ce mana gaskiya kake yi ba. To don haka, ‘yan uwa, ba alfahari ba ne, abu ne wanda madogaran ce ya yi ƙarfi sosai. Madogarar da na dogara shi ne ya yi ƙarfi. Al'imamu Malik ne fa. Da shi na dogara, da shi nake fatawa. Shi su in malamai ne, ga yara suna koyar da Mukhtasar Khalil, yara wayanda ba su kai shekara 20 ba suna koyar da Mukhtasar Khalil. In su malamai ne su koyar mana. Wannan kaɗai ma ya bambanta tsakanin jahilai da malamai. Jahilai da malamai. Wayanda ba su san suwaye malamai ba, ba su san suwaye jahilai ba, a bar mu mu sanar da duniya cewa su jahilai ne. Don haka, ba mu roƙe ka komai ba, ba mu buƙaci komai daga gurinka ba. Wanda ya riƙe saman nan zai riƙe mu. Wanda ya riƙe saman nan fa, babu wani imadi, babu wani abin da ake gani ya riƙe shi. An riƙe saman nan ko? Wallahi zai riƙe mu. Kuma ba mu ce ka riƙe mu ba, dan babu wanda ya isa ya riƙe mu. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Batun ci da sha ɗin nan fa, mu ba mu irga shi cikin matsala ba fa a rayuwarmu. Mu mun manta ma fa da shi, batun kuɗi ne, batun ci ne, batun sha ne fa, mu mun manta da wannan fa, sabida ba mu buƙace shi ba. Ba mu buƙace shi ba. Kuma wai ba ba mu da shi ba ne, muna da shi, ba mu buƙace shi ba. Kai da kake siyar da addini don shi fa, da kai muke. Ko da za ka bi gaskiyan fa, in kana so a baka shi, za a yi maka hanya. Za a yi maka hanya ka samu ta hanyar da ya dace. Ba wai sai ta hanyar da za a ci da addini ba. Ai haƙuri. Duniyan nan kamar yadda magabata suka bar shi, yau ma za a bar shi. Mutanen da suke rayu a yanzu su ma za su bar shi. Kuma gobe wayansu mutanen za su zo. Za a je a kwanta, kuma za a tambaye mu akan abin da muke yi. Don wannan ya kamata a yi aiki, ba don duniyar ba. Don wannan ya kamata a yi aiki, ba don waɗansu mutane ba. Duk abin da za ka yi, ka lura, ka dubi me Allah yake so a ciki. Shin son ranka kake bi, ko Allah da ma'aiki kake bi, ko kuma adalci kake so ka yi, ko ba adalci ba, son zuciya kake so ka yi? Ka lura da duk abin da kake yi a duk ikon da Allah ya baka, shine maganar. Kaga ka more rayuwarka, ka more rayuwarka ta addini, ka more rayuwarka ta duniya, haka kuma za ka more rayuwarka ta lahira. Don haka mu ba kowa ba ne a gabanmu, Abin da yake a gabanmu shine Allah, ma'aiki, Ƙur'ani, hadisi, malamanmu, iyayenmu, musulmai, ‘yan uwanmu waɗanda suka ɗauka addinin Musulunci, sun yadda da shi a matsayin addini da za su je su tarar da Allah Maɗaukakin Sarki da shi. Duk wanda dai yake ganin hakan bai yi masa ba, ba mu tilasta shi ba, ba lalle ba ne sai ya yarda da maganarmu, kuma ba lalle ba ne sai ya saurare mu. Ya je ya saurari wanda yake so. Mu akwai waɗanda muke da su, waɗanda suke son gaskiyan da su muke yi, waɗanda kuma suke son ba hakan ba, su ma su je su yi ta yi. Ka gani, amma gaskiyan dai ba za mu daina faɗanta ba har ƙarshen rayuwa, sabida an halicce mu don mu faɗe shi. Afdalul jihad kalimatu haqq inda sultanin ja'ir. Abin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kenan. Mu ma me za a yi? A faɗa mana, a faɗa mana, a faɗa mana duk irin siffar da ya dace su faɗa, su faɗa, amma za a tambaye su ranar gobe kiyama: me yasa ka faɗa wa wane abu kaza? In ba ka da yaƙinin abin da za ka faɗa, kai shiru. Ni dai na yafe wa duk wanda ya yi giba ko kuma ya cutar da ni ta wurin zagi, na yafe masa, na yafe masa. Amma dai don faɗan gaskiyar dai ni ba zan daina shi ba. In ka zage ni ba, na yafe maka. Ko gobe za ka zage ni, na yafe maka. Ko jibi za ka zage ni, na yafe maka. Kai, daga nan zuwa shekara 100 in kana zagi na, na yafe maka. Sabida kai ba ka cikin damuwa na a rayuwa. Rayuwarka da rashin rayuwarka ni a gurina duk ɗaya ne, don kada ka je lahira da haƙƙi a kanka nake yafe maka. Ba wai don ka isa ba ne, a'a, don kada ka je lahira da haƙƙina, wallahi na yafe maka. Wallahi, Allah shaida, na yafe maka. Kuma gobe ma ka sake yi, na yafe maka, ba zan kama ka ba kai. Ni damuwa na da yake gabana shine, shin me Allah yake so in faɗa? Me Allah yake so in bari? Ta kaina ya dame ni. Musulmai, ya zai yi mu sanar da su abin da shi ne shi abin damuwar kenan. Amma zagin nan naka, me ya rage a jikina? Yau aka fara? Don Allah, yau aka fara zagina? To me ya rage? Me ya ɗauka a jikina? Mai yiwuwa ma shi mai zagin ni ban ma san shi ba, amma shi ya sani, ya san ni, kuma ya ɓata lokacinsa a kaina. To kaga wannan nauyinsa yayi yawa, ya kamata a ɗan rage masa nauyi, a ce masa an yafe masa. Na yafe maka, ko ka sani kayi ko baka sani ba kayi, ko eh da gaske kayi ko kuma a'a da gangan kayi, wallahi na yafe maka. Sabida me? Sabida ka samu ka futa. To shi duk wanda ka gani muna kama sunansa, muna kama sunansa, muna faɗan abin da yake yayi shi, ko kuma irin su Ibnu Taymiyya ko irin su Ibnu al-Qayyim al-Jawziyya, abin da ya dace da suka faɗa za mu faɗa. Yanzu girman ma'aiki da ya bayani a kai, ba mu faɗe shi ba? Mun yi bayanin girman ma'aiki da Ibnu Taymiyya ya faɗa, kuma lalacin da yayi akan siffofin Allah ba mu faɗe shi ba? Mun faɗe shi. Haka kuma sauran malamanmu, in mun samu abin da bai dace ba, ya saba wa malamai magabata, za mu iya mu ce wannan ba daidai ba ne, za mu iya mu ce kuma wannan daidai ne. Haka nasu malaman ma, ko su yadda ko kar su yadda, sai mun faɗa fa, sai mun faɗa, sabida don wannan ne aka yi halitta, kuma don wannan aka halicce mu, kuma da shi za mu rayu, da shi za mu tashi a gaban Allah. Allah ya sa mu dace. ‘Yan uwa, a yi mana haƙuri, ba za mu tsawaita bayani ba kamar yadda muka faɗa dai. Al'amura bayanan nan, musamman ‘yan uwanmu irin su Sheikh Muhammad Nasir, Sheikh Ado Musa, irin su Sayyid Abul Fathi Sani Attijani, irin su Sayyid Munir, irin su Sayyid Al-Abbas Sadauki. Kaga na ji labarin kuma na gani sauransu sun yi ta bayanai akan matsalan nan Da ta shafi girman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya kamata a koma ga bayanansu, a saurare su, su ya kamata a saurara, ba ire-iren waɗanda suke kiran kansu malamai ba. Su ya kamata ku je ku saurara, saboda su ne waɗanda suke koya muku girman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ba waɗanda suke koya muku yadda za ku je ku kwatanta kanku da ma'aiki ba. A'a, ba waɗanda suke koyar muku yadda za ku sanya iyayen ma'aiki cikin wuta ba. Kun gane? Ba gurin waɗanda suke koya muku cewa ka je makabartar ma'aiki, ka yi tafiya don makabartar ma'aiki ma wai laifi ne ba. A'a, ba wai waɗanda suke koyar muku tawassuli ko tabarruki da ma'aiki ma shirka ne ba. A'a, ku je gurin waɗanda za su koyar muku ma'aiki kamar yadda kuke ganin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To waɗannan malamai da na irga su, ya kamata a saurari bayanansu, domin musamman waɗanda suke ƙoƙarin su samu amfani daga malamai da suke bayani a social media. To waɗannan malaman irin su Junaidu, al-Imam Junaidu da sauransu, wayannan suna da yawa, ga Burhanuddin da sauransu. Kaga wayannan mutanen su suna koyar da ma'aiki, suna koyar da addinin gaskiya yadda magabata suka koyar. Ya kamata a koma zuwa ga wa'azuzzukansu, a saurare su, a manta da wa'annan shashashu da ba su san abin da suke yi ba. Sai batun kuɗi, daga an ajiye wa'azi sai a sa account number. Ko me? Kaga an nuna maka kiri-kiri cewa fa zaman nan fa don wannan ne shi. An nuna maka hakan, amma kai saboda dolo ne baka gane ba. Yanzu mu da muke yin wa'azi yau shekara nawa? Shekara nawa? 20 da wani abu. Kun taba ganin mu muna ajiye account number a ce an a sa mana kuɗi? Kuma da abin da ba mu yi ba ne a wa'azi? Kaga ba dan kuɗi ba ne ake wa'azi. Qul la as'alukum alaihi ajran wa ma ana min almutakallifin. Abin da ya kamata a yi wa'azin kenan. Kaga saboda kana wa'azi sai a tara maka kuɗi? Ana neman ilimin ne dan a tara maka kuɗi? Ai Annabi Adam da aka ce masa wa allama Adam al-asma, me sana'arsa ka sani? Noma ne sana'arsa. Annabi Nuhu alaihi salam annabin Allah ne, amma ba shi da sana'a ne, kafinta ne fa. Ga Annabi Dawud alaihi salam, shi ba annabin Allah ba ne, khalifa ne fa, annabi ne kuma sarki ne. Dabbobi da aljannu duk suna masa hidima. Amma aka ce maka ba shi da sana'a ne? Yana da sana'a, yana ɗinki. Irin su ga manya-manyan garin nan yake ɗinki, irin su fula da sauransu. Yake siyarwa, yake samun abincinsa. Ga Sayyidina Luqmanu, ka san me aikinsa? Tela ne fa, yana ɗinkin kayan mutane a bashi kuɗi ya je ya ci da shi. Wanda Allah yana cewa laqad atayna Luqmana al-hikmata an yashkur lillah. Da dan haka in ilimin za a ɗauke shi hanyar neman abinci, da wa'annan sun ɗauke shi. Ilimi daban, hanyar neman abinci daban yake. Sahabban nan ilimin ma daga gurinsu muka samu, amma me, ‘yan kasuwa ne, kasuwancinsu suke yi. Qatada ibn Du'ama yake faɗa cewa kana alqawmu yatabaya'una wa yattajirun, walakinnahum idha nabahum haqqun min huquqillahi lam tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillahi hatta yu'addu. Dan haka kayi wa'azi daban, in kana da roƙonka shi ma a yi shi a waje daban. Mutumin da ya sa account number yake roƙo da sunan addini, shi kuma yake ƙoƙarin ya ce almajirai da suke ɗauke da kwano suna zuwa gidan mutane ana neman abinci loma ɗaya biyu ɗin, wai maroƙa ne ba almajirai ba. To in roƙo ne, mai account number da kuma mai kwanon daban ne? Ai roƙo aka yi gaba ɗaya, duk 'yan roƙo ne. Akwai bambanci tsakanin roƙo guda biyu ne?
Akwai bambanci tsakanin bara guda biyu ne? Bara da account number da bara da kwano, me bambancin su don Allah? Wannan fa wani kwano ne ta zamani, account number kwano ce, kuɗin zubawa ake masa. Wannan ma kuma kwano ne, amma shi kwanon nan ku ga bambanci tsakanin wancan kwanon da wannan kwanon. Wannan kwanon an ajiye shi ne don a ci da addini. Wannan kwanon an ajiye shi ne don a samu abinci, wancan don a samu kuɗi. Wannan don a samu abinci ne a ci. Abincin nan kuma ba wai a je a siyar da shi ya zama kuɗi ake son sa ba fa, a'a. Abincin nan ana karɓansa a ci ne don a samu ƙarfi a je a yi karatun Ƙur'ani. Wannan kuma fa? Wannan kuma fa? A'a, don a koyar da kai, don dalilin koyar wannan kai ma ka cire aljihunka ka sa cikin wannan kwano. Kaga kuma daga baya in ya tashi kuma ya ce muna kira zuwa ga sunnar ma'aiki. Shi ma'aikin ma Allah yana ce masa, "Qul ma as'alukum alaihi min ajr wa ma ana minal mutakallifin." To wace sunnan ake yi don Allah? Duk wanda yake yin ko yake ba da ilimi kuma yake roka, yake amfani da damar nan, wannan damar yake roƙon mutane, wallahi aka ce kar a karɓi ilimi a gurinsa. Sabida me? Sabida daga ranar da aka hana wannan kuɗin, fatawan canjawa za ta yi. A ranar da aka ba da wannan kuɗin, fatawan kuma zai ɗauki wani salo. Sabida babu fatawar ya samu madogara ta bayarwa da hanawa. In an hana, a zage ka, in kuma an bayar, a yabe ka. Shikenan, babu Allah a ciki ko kaɗan. In kuma ba haka ba, su rantse. Wannan kyautar da ake ba su na wa'azi baya canja musu ra'ayi, su rantse da Alkur'ani a gaban wa'azi. Sai mutane su yadda da su. Kagan ka rantse, wallahi na yadda da kai. Amma in baka rantse ba, ina da shakku. Gaskiya ina da shakku. Ka rantse da Alkur'ani, bayar wannan da kuma rashin bayarwan baya canja maka fatawa? In baya canja maka, in ka rantse akan hakan, wallahi na yarda da kai. Amma in baka rantse ba, kada ka fito ka ce mana mun yi maka tuhumar cewa ana wa'azi dan kuɗi. A'a, ka rantse kafin ka yi maganan nan, ka rantse. Ka ce, "A'a, wallahi, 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 ina bukatan wannan kuɗin ne ba dan ina yin wa'azin ba. Ina bukatan wannan kuɗin ne, kuma kuɗin nan baya canja mun fatawa." In ka rantse, kaga ka ba wa musulmai dama na su yadda da kai. Amma in baka yi hakan ba, ƙarya kake yi, kuma ci da addini kake yi. Badiru bil a'mali fitanan ka qita'il laylil muzlim, yusbihu ar-rajulu fiha mu'minan wa yumsi kafiran, wa yumsi mu'minan wa yumsi kafiran. Me yasa? Yabi'u dinahu bi'aradin min ad-dunya. Ka gani? Saboda siyar da addini suka halaka. Don haka kai ma in ka yi hakan, hanyar su zaka bi. Don haka nasiha ce zuwa ga malaman da suke nuna kansu su malamai, kuma sun maida hanyar koyarwa hanya ce ta ci da sha. Ya kamata su gane hanyar ci da sha daban. In koyarwa shine hanyar ci da sha, to me yasa aka aje kasuwanci? Ba za a bar kowa da koyarwan ba? Ba haka ba ne. Ya kamata a bambanta tsakanin kasuwanci da koyarwar addini. Allah ya sa mu dace. Allah kuma ya sanar mana, ya nuna mana gaskiya gaskiya kuma ya arzuta mu da binsa, ya nuna mana ƙarya ƙarya ya arzuta mu da gujewarsa. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.